Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 19 da 22.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirinmu na hantsi. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za a ji. Majalisar Ɗinkin Duniya ta gargaɗi sojojin Mali kan rushe jam'iyyun siyasa da suka yi. Amnesty International ta ce makaman da RSF ke amfani da su a Sudan ƙirar China ne da haɗaɗɗiyar daular Larabawa ke bata. Fada Robert Prevost ya zama Paproma na farko daga Amurka. Za ku ji takaitaccen tarihinsa cikin wannan shiri. Ga labaran B da B, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi game da rushe jam'iyyun siyasa a Mali, tana mai kwatanta hakan da cin zarafin ɗan adam da kuma hana shi 'yanci da dokokin duniya suka bashi. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
A Larabar da ta gabata ne majalisar da gwamnatin sojin ƙasar ta sanar da rushe jam'iyyun siyasa tare da haramta duk wani taro ko kuma sha'ani na siyasar. Hanin na zuwa ne a yayin da gamayyar jam'iyyun adawa na ƙasar ke shirin gudanar da zanga-zanga yau Juma'a. Gamayyar jam'iyyun sun shirya zanga-zangar ne don nuna adawa da gwamnatin sojin tare kuma da kira a gare ta da ta miƙa mulki hannun farar hula cikin gaggawa. A cewar ƙwararru kan harkokin 'yancin ɗan adam a Majalisar Ɗinkin Duniya, sojojin na Mali sun ɗauko hanyar jefa ƙasar cikin wani sabon rikici matuƙar suka ja layin adawa da 'yan siyasa ta wannan fuska. Mali ta fada cikin rikicin siyasa baya ga karuwar ayyukan ta'addanci tun bayan juyin mulkin da ya kifar da gwamnatin farar hula. Duk da wannan hani, gamayyar jam'iyyun siyasar sun ce babu gudu ba ja da baya a zanga-zangar, yayin da suka dage kan cewa babu wani dalili da zai sanya a amincewa Assimi Goita, jagoran juyin mulki, ya shafe shekaru 5 kafin shirya zaɓe.
Sun dai daga zanga-zangar na yau, amma sun ce za su ci gaba da jajircewa a Malin. Gwamnatin Najeriya ta dakatar da shirin ba wa ɗalibai tallafin tafiya karatu ƙasashen waje. Ministan ilimi Tunji Alausa ne ya bayyana haka a cikin wani jawabi da ya fitar ta hannun mai magana da yawunsa Folashade Boriowo a ranar Laraba. Mr. Alausa ya yi ƙarin haske yana mai cewa matakin ya biyo bayan sake duba tsare-tsare da aka yi ne da nufin ƙarfafa zuba hannun jari a manyan makarantun cikin gida Najeriya. Babban mai shigar da ƙara na gwamnatin Chadi ya buƙaci da a yankewa Idris Yusuf Boy, tsohon ministan kuma shugaban ma'aikata a fadar shugaba Muhammad Idris Deby, hukuncin ɗaurin shekaru 10 a gidan yari kan zargin aikata laifin cin hanci da rashawa da kuma cin zarafi na ofishi a wani shari'a da ya shafi biliyoyin sefa. Shi ma hamshakin ɗan kasuwa Abud Hashim Bodar, wanda tun farko shi ya kai ƙarar Idris Yusuf saboda zamba, shi ma ya fuskanci ɗaurin shekaru 10 a gidan yari. An zargi tsohon ministan da karɓar na goro wajen baiwa ɗan kasuwa wasu kwangiloli a shekarar 2021. Kuna sauraron labaran ne daga sashen Hausa na Radio France International. Ƙungiyar Amnesty International ta bayyana gano makamai ƙirar China da haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta yi cinikinsu tare da damƙa su a hannun mayaƙan RSF don ci gaba da yaƙin Sudan, matakin da ƙungiyar ke cewa ya saba wa haramcin cinikin makamai da Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanya kan ƙasar. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ƙarin bayani.
A cikin wani rahoto da Amnesty ta fitar a jiya, ta ce binciken da ƙwararru suka jagoranta ya gano bama-bamai nau'ikan GB50A ƙirar China da nau'ikan ababen fashewa ƙirar AH4 Howitzer waɗanda mayaƙan RSF suka yi amfani da su a Khartoum da Darfur, wanda kuma shine karan farko da duniya ke ganin amfani da nau'ikan ababen fashewar a wani yaƙi da ya taɓa faruwa, wanda mayaƙan suka samu damar mallakar su da taimakon haɗaɗɗiyar daular Larabawa, wadda ita ta jagoranci cinikinsa tsakaninta da China. Shugaban sashen bincike kan yaƙi da rikice-rikice na Amnesty, Brian Castner, ya ce daga ranar 9 ga watan Maris ne RSF ta fara amfani da nau'ikan bama-baman na GB50A a hare-haren da ta kai Almalha da ke arewacin Darfur. Jim kaɗan bayan fitar wannan rahoto na Amnesty ne China ta buƙaci dukkanin 'yan ƙasar da ke zaune a Sudan su gaggauta ficewa, bisa kafa hujja da yadda aka shafe kwanaki 5 ana lugudan wuta a jihar Port Sudan.
To Amurka ta ce za ta katse tallafin magunguna da na dala 50 kenan da take baiwa Zambia a duk shekara saboda rashin ɗaukar mataki da ya dace Kan zargin sata da sayar da magunguna da aka bayar da nufin rabawa kyauta. Cikin wata sanarwa, jakadan Amurka a Zambia Michael Gonzales ya ce tun a bara ofishin ya buƙaci mahukuntan Lusaka da su ɗauki mataki kan satar magunguna da ake tanadarwa al'ummar Zambia kyauta. Magungunan sun haɗa da na zazzaɓin cizon sauro da cuta mai karya garkuwar jiki da kuma tarin fuka.